Sai waɗansu kabila ana ce masu Aslamu sai suka zo gun Annabi. Faƙalu, sai suka ce, ya Rasulullahi, nuslimu ala allazi aslama alaihi ikhwatuna. Yan uwan Abu Zar Gifari ne suka ce mu ma za mu miƙa wuya akan abin da yan uwanmu suka miƙa wuya, Banu Zar, Abu Zar Gifari da yan uwansa don musulunta, mu kuma Bani Aslama mun zo mun miƙa wuya kamar yadda yan uwanmu dama Bani Aslama ne, to mu ma mun musulunta. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi masu taki ya ce gifaru gabarallahu laha wa aslama salama Allah. Yace Bani Gifar Allah ya gafarta mata, aslama kuma Allah ya sulhu da su. Kaga da Bani Gifar da Bani Aslam. Wannan ruwayan su kenan. An Abi Zar radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce ma azallatil khadra wala azallatil gamra min zilajati azzaqa wala aqwa min Abi Zar. Yace kore kore bata taba ini ba ko kora kora daga a ce a samu wani mutum mai harshe wanda ya fi gaskiya ya fi cika alkawari daga Abu Zar. Wato khadra ɗin nan kaman kore koren sama ne, sama gabrawu ƙasa. Amma na annabi ke nufi babu wani abu mutumin da ya waye gari a bayan ƙasa ko a dare ko a rana wanda harshen shi ya fi Abu Zarrin gaskiya ko wanda ya fi cika alkawari fiye da shi. Shabbahu Isa Ibnu Maryama, ya yi kama da Isa dan Maryam alaihi salam. Fa qala Umar, Umar ya ce masa yana cewa kal hasid lahu. Manzo Allah dai faɗa haka sai wani abu ya shiga cikin zuciyar Umar. Sai Umar ya faɗa kamar yana mai hasada, afana arimu zalika lahu ya Rasulullahi, shin wannan kana so mu san shi da shi ne? Kaman kana gaya mana mu san shi da shi ne? Fa qala, sai mun ya Rasulullahi, manzo Allah annabi ce na'am, gaskiya ne. Fa aribu, ku san shi lahu gare shi. Rawahu Turmudi bi hasanin bi sanadin hasan, da isnadi mai kyau. Na'am. Sai babu wa minhum, yana daga cikin waɗanda ba sa cikin muhajirin, ba sa cikin lansar, Salman al-Farisi da Suhaib rumi radiyallahu anhuma, Allah ya dada su. Radiyallahu anhu anna Aba Sufyan marra ala Salman, ya wuce ya ga Salman da Suhaib rumi, ya gansu da Bilal fi nafarin, a cikin wasu jama'a. Faƙalu, suka ce ma akhadhat suyufullahi min duwwillahi ma akhadhaha, wallahi ma akhadhat suyufullahi, takubban Allah ba su yi riko ba, min unuku, daga wuyayen aduwwillahi, makiyin Allah, ma akhadha amerikanta. Faqala Abubakar, Abubakar ya ce a taquluna hadha li shay'i Quraish, ya kuke barin haka ga dattijawa wa sayyidihim, da shugabansu? Wa atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya zo ga Annabi, ba akhbar ya ba shi labari. Fa qala ya Ababakar, Abubakar ya ce, Annabi ya ce ya Abubakar, la'allaka galabtahum, wataƙila ka fusata su. Kunta galabtahum, idan ka fusata su, faqad galabta rabbaka, ka fusata Ubangijinka. Domin shi Abu Zarr Gifarin nan, Salman al-Farisi da Suhaib Rumi baƙaƙen fata ne. Sai na Umar ya faɗi haka kamar cewa takubban Allah ya kama waɗansu. To wannan abun bai masu daɗi ba. Sai ba labari ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sai ka fusa ta Ubangijinka. An baka da zama sai ya ikhwata, ya ƴan uwana, a galabta kun, na fusata ku. Faƙalu, suka ce ma galimna, ba mu yi kuce ba. Yaghfiru Allahu laka ya akhi, Allah ka yi gafarta maka ya dan uwana. Rawahu Muslim. An Anas radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala inna al-jannata la tushtaqu ila thalathatin Ali wa Ammar wa Salman. Yace hakika aljanna tana begen zuwan waɗansu mutum uku, cikinsu akwai Ali da Ammar da Salman. Aljannan ma take begen Allah ya kawo su lafiya saboda ɗaukakan darajarsu da ɗaukakan sha'aninsu. Na Allah ya dada su.